Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da babban malamin izalan nan, wato wanda ake kira da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ya yi wani karatu wanda ya yi wa babban malamin ɗariƙar Tijjaniyan nan, wato a Sheikh Dr. Muhammad Harisu Salihu Jos raddi, sakamakon maganar da Sheikh Dr. Muhammad Harisu Salisu Jos ya yi a karatunsa, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkanin siffofinsa, wanda a cikin Allah ya yadda za mu kawo muku yacce aka danna bidiyon shi Malam Asadus Sunnah inda yake mai raddi, wanda yake nuna cewa maganganun nan da Dr. Harisu Salihu Jos ya yi ya nuna cewa ba daidai ba ne ma, kuma hasali ma da sauka daga hanyar musulunci ne, inda Asadus Sunnah yi maganganu masu yawa. In Allah ya yarda a yanzu za mu kawo muku yacce ɗaliban Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos suka fito suka koya wa Asadus Sunnah karatu a game da maganar da shehin malamin ya yi na maganar bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama siffofinsa da Allah ya yi, wanda Asadus Sunnah ya ce ba daidai ba ne ba, sauka ne ma daga kan musulunci. Ba tare da ɓata lokaci ban, Allah da yanzu za mu sada ku da su wa'annan matasan malamai a ji irin yacce suka kawo hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi wanda suke tabbatar da cewa shehin malamin shehin ɗariƙar Tijjaniya Dr. Harisu Salihu Jos ba maganarsa tana kan daidai, Asadus Sunnah ne bai fahimta ba gaba ɗaya, yana ƙoƙarin ya ɗora mutane akan hanyar da za a ci gaba da ganin cewa malaman ɗariƙa suna abubuwan da bai dace ba ne. Amma insha Allah dai a yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت الأولى كافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمد شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهر اللاقي حاتم الحاتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ محمد الحارث أطال الله بقاءه فينا نفعا للعباد والبلاد. الله من آل السداد والأمن والبركة والمعرفة واليقين والتصديق والرشد والهداية بجاه مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيار أهل الله من يوم خلقت الدنيا إلى انتهائها. أئمة الشيخ اهدنا بهذا المحضر والتعرف من نزلة تأتي لنا بسفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna ƙara gode ma Allah wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka cikin wannan majalisi mai albarka. Insha Allah mun zauna a nan ne domin za mu tattauna game da wani magana da wani bawan Allah ya yi, Asadus Sunnah, wanda bai fahimci inda aka sa gaba ba akan addini. Shi daman Allah yana faɗa mai yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi sai Allah ya fahimtar da shi addini. So ya samu rashin fahimta akan wannan abun da yayi magana akai. Amma kafin mu shiga cikin abun da za mu tattauna akai, za mu so domin a nuna shaida, a nuna abun da ya magana a kai kafin mu fara yin maganganu a kan shi insha Allah. To amma dai insha Allah mas'ala ne akan ismullahi, sunayen Allah, wanda dukkan sunayen Allah kamar yadda aka san asma'ullahi husna 99, Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan wayannan sunaye guda 99 da tara. Har Allahu Allah ya hada ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sunayen Allah gabaki ɗayan su ai as-sifat ne, ismul suna ne na siffofi na Ubangiji. Allahu Shi kuma ismul jalala ne, ismul jalala ne, ba yadda ya tunani ba ko yake tunani. Wal martabati duk sunan Allah ne, ismul lahil azim ne, amma kuma a yadda yake tunanin shi ba haka ba ne ba. Saboda sunan Allah ma Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allahu bayan duka sauran sunaye. Amma dai za mu sa muku bidiyon maganan da yayi saboda mu tabbatar da abun kafin mu shiga cikin insha Allah.
A waje biyu wanda na kara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki. Amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una.
Kun ji Allah ya ba su annabi sunansa Allahu. To yanzu shin dan Allah ya halatta mu kira manzon Allah shi ma mu ce masa Allahu da wannan lafzul jalala din?
To, kamar yadda muka ji abin da wannan malami ya yi magana a kai, shi sunan Allah Allahu, tunda Allah ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allahu a Alqur'ani, to in ba mu kira shi da hakan baya za mu kira? Allah ne ya kira shi, sai dai idan za a cire sunan nan a cikin Alqur'ani, idan za a goge. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba shi yayi jifa ba a lokacin da yayi jifa, sai dai Allah ne yayi jifa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine zahiri na Ubangiji, Rabbul Izzati kuma shine baɗini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba yadda za a yi araba Allah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, duk inda suke a tare suke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dukkan sunayen shi. Lokacin a ka'idar abun yadda ya faru, kisar shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an je yaki, a filin yaki sahabbai suka juya suka gudu suka bar filin yaki. Manzo Allah aka bar shi daga shi sai wasu sahabbai da ba su fi mutum guda biyar ba. Da ya tunkari Yahudawa, yana sa sai na Aliyu yana ɗiban ƙasa yana watsa musu a fuska, yana ɗiban ƙasa yana watsa musu a fuska. Gashi nan dai a zahiri duk wanda ya ji ya karanta, gashi Allah, manzo Allah ne ya yi jifan, amma Allah ya ce ba shi ya yi jifan ba a lokacin da ya jifa, sai dai Allah ne ya yi jifa. Ya ba shi suna, an kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan Allah, Allah ya ba shi wannan sunan a wannan lokacin. Ai ba wai ana maganan bauta ba, shi malamin yayi magana akan bauta. A'a, ba wai ana bautawa Allah ba ne, ana bautawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ai in muka duba qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, an riga an bawa Allah shi shine Ubangiji, kuma shi kadai ne ba shi da abokin tarayya a bauta mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ana magana akan suna ne, ba bauta ba, ba ibada ba. An ɗau sunan Allah, ya ɗau sunan shi ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu abin inkari a nan. Sunaye da yawa, kamar mu ce Ar-Razzaq sunan Allah ne. Yayi magana akan ya ce sauran sunaye ma dukka Allah bai bayar da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ɗauki wannan ayar, wa huwa ar-razzaqu zil quwwatil matin. Ar-Razzaqu sunan Allah ne, amma ya ba ana kiran mutane duk mai arziki Ar-Razzaqu raziqu ne, kuma ya ce wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafificin dukkan wani mai azurtawa. Kaga ta iya yiwuwa kowa za a iya kiran shi da raziqu. Ba ma haka, sunaye da yawa. Ar-Ra'ufur Rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ar-Ra'ufu ismullahi ne, amma ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk gashi nan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ash-shahidu sunan Allah ne, ya ba wa manzo Allah. Duk sunaye Allah ya ɗauki sunayen shi gabaki ɗaya 99 har da Allahu ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma saboda maganganun mu za mu yi mu biyu ne, na yi malam yayi, zan bashi domin mu ji daga bakin shi ma abin da zai ƙara mana insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ya tattauna matuƙa, malam ya yi magana sosai. To, ɗan tattauna akan Malam Musa Asadul Izala yayin da yake kore a inda shehi yake cewa Allah ya ara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunayensa. Ana maganar suna, ana ya bashi sunayensa. Ana maganar suna, amma Malam Musa Asadul Izala ya zo yana ta kawo hujjoji akan ibada. Mu ba mu yi maganar ibada ba, afwan, ko ce shehi bai yi maganar ibada ba, magana ake ta suna. To ba annabi ba, Sallallahu alaihi wasallam. Yau idan mutum yana da ilimi, sunansa alimu, ko sunan Allah al'alimu, to yanzu ya za a yi? Hatta sunan Allah Allahu, Allahu subhanahu wata'ala ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wurare da yawa. Farko, kamar yadda malam ya faɗa, abinda malamin da ya kamata ya fara bincikawa shine ya fahimci cewa Allahu ba shi bane asalin sunan Allah. Shi Allahu suna ne ismul martabati, akwai ismul zati wanda shine malamai suke ce masa ismullahi azim. Shi wannan a ɓoye yake, wanda babu wanda ya san wannan sunan sai Allah. To yanzu aka ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu, wannan yana nufin kenan da bauta annabi Muhammadu? Hada khat'un, wannan kuskure ne daga Malam Musa Asadus Sunna. To yanzu mu ɗauki kisar a Haulatu ƙarƙashin suratu qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Idan muka duba a asbabu nuzul na wannan ayar, akwai wata mata ana ce mata Haulatu, da ita da mijinta Ausu bin Samitin afwan. To ita matar ta kasance tana sallah a cikin ɗakinta, shi kuma Ausu ya kasance mutum ne mai raunin hankali, ba shi da hankali sosai, kuma idan ya ga mata hankalin shi yana tashi. Ya zo ya same ta tana sallah, sai ya afka mata, sai ta ƙi. Da ta ƙi, shi kuma sai ya fushi, sai mata zihari. Na san Malam Musa Asadus Sunna ya san menene ma'anar zihari. Idan ma bai sani ba, da shi da wanda suke kallo, ma'anar zihari shine mutum wanda yake da mata ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa. Wannan tun zamanin jahiliya duk wanda ya irin wannan matarsa ta sauku. To Aus he zo yau matarsa zihari saboda ya yi fushi, sai ya yi nadama. Duk da ya yi nadama, ba zai yi ta zama matarsa ba, tunda ba wai shi mahaukaci ba ne tibiran, kawai dai yana ɗan rauni ne a cikin hankalinsa. Mata ta gani ita kuma batun tana da ƙananan shekaru, tana da kyau, Ausu ya auro ta, ta haifa masa yara da yawa. Kawai ta tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhakimu kenan, mai hukunci, ya fito a sifar alhakimu anan kuma. Da ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta bashi labarin komai abin da ya faru. Sai manzo Allah ya ce kin haramta a gare shi, shine qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, tana maka jayayya. Da manzo Allah ya ce kin haramta a gare shi, sai ya ce ya Rasulullahi, ya auro ni fa ina budurwa, na haifa masa yara da yawa, gashi kuma yadda budurci na ya kare, kyau na ya kare, sai kuma yanzu ya ce ya rabu da ni. Muna da ƙananan yara, muna da ƙananan yara afwan. Idan na bar masa ƙananan yaran za su tozarta, idan na tafi da su kuma ya Rasulullahi, da ni da su duka za mu wahala, yunwa za ta dame mu, ba ni da komai ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya sake maimaita mata cewa kin haramta a gare shi. Tun dan take sai matar ta fara cewa oh Allah, ka gani, gani ga yarana, gashi idan na bar su a gurin babansu za su wulaƙanta, gashi idan na tafi da su za mu wahala. Nan take sai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja, wato wahayi zai sauka kenan daga Rabbul Izzati. Nan take sai Allah ya fara cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji matan nan da take a tujadiluka, take maka jayayya akan abin da ya faru tsakaninta da mijinta. Wa tashtaki ila Allah. Amma ta sani wannan kukan da ta kawo, ta kawo gurin Allah. Akwai wani karatu da mutane kamata su gane anan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine zahirin Allah. Baɗinin Allah kuma shine sayyidina Rasulullahi. To anan sai Allah ya ce to ki sani kin kawo gurin ki gurin Allah. Shin za a canja rubutun ne a mayar da shi wa tashtaki ila Muhammadin, ko kuma za a karanta shi a wa tashtaki ila Allah ne? In har ba za a canja rubutun ba, to dole a haƙura a bar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunansa na Allah. Ba mu ji abinda malam shi kuma zai ƙara mana kafin speaker ta dawo nan.
Na'am.
Alhamdulillah, mun ƙara jin karatu daga bakin malam, ya ƙara tabbatar mana da suna yadda Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunan shi Allah. Mu dubi wannan aya wanda Allah yake magana akai. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan dalilin saukar shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama san da ya je sulhu Hudaybiya zai shiga garin Makka, sai kufaru ba su bar shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tura Sayyidina Usman ya shiga domin ya ga wani irin shiri suke yi, kuma ya faɗa musu annabi ba yaƙar su ya zo yi ba, ya zo ne domin su yi sulhu. Sai suka ki bari, ba su bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ba. Tsawon kwanaki kusan uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana jira Sayyidina Usman bai fito ba, har aka yi tunanin cewa an kashe, labari ya zo manzo Allah an kashe Sayyidina Usman. Sayyidina Usman yana cikin garin Makka bai fito ba, aka yi tunanin an kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo inda aka haɗu da sahabbai, sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wallahi sai mun ɗauki fansan wannan ɗan uwanmu da aka kashe, ba zai yi su kashe shi ba su kashe banza. A nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi mubaya'a, manzo Allah ya sa hannun shi, sahabbai suka daddaura hannunsu akan hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya daura hannun shi a sama ya ce na daura wa Sayyidina Usman tunda shi baya nan. A shine ya ce ya daura hannun shi, yadullahi fawqa aydihim. Hannun wane ne? Hannun manzo Allah ne sallallahu, amma Allah sai ya bashi yadullah. Allah ya daura hannun shi akan hannun duka sahabbai. Wannan suna ya tabbata Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna. Duk inda wasu sunaye suke na Ubangiji, Allah ya ba wa manzo Allah. Ba suna guda ɗaya, yadullahi fawqa aydihim, babu suna guda ɗaya wanda Allah bai ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ya isa ya nuna mana ishara, gashi nan dai manzo Allah ne ya ɗau hannun ya sa. To amma idan malam ya ce wannan, shi malam Asadus Sunna ya ce wannan Allah bai ba wa manzo Allah ba, ko kuma an sa wa manzo Allah an bashi matsayi na Ubangiji, to ya duba menene, wane ne dai ya faru da shi wannan ƙaryar akan manzo Allah ne da sahabbai. Kuma a ra'ayin gashi in ya duba cikin Alkur'ani ne, ba wani abu ballantana a ce a ina aka samu, kowa yana da shi zai duba. Manzo Allah ne dai haka ya faru da shi tare da sahabbai. Aka ga manzo Allah ya daura hannun shi, amma Allah sai ya ce ai Allah ne ya daura hannun shi akan hannunsu. Wannan ya tabbatar da cewa ismullahi, wannan sunan da Allah ya ba shi, asalin sunan Ubangiji shine ake kiran shi ismul jalal, ismullahi azim.
Bismillah al-azim.
Ismullahi azim, sunan Allah, asalin sunan shi ba wanda ya sani, a ɓoye yake. Duk wa'innan sauran sunaye sifatu ne, sunan Allah kuma shi ismul jalala ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma asalin sunan Ubangiji wanda za a ce ga sunan Allah, wannan shine zatiyar suna na Ubangiji, babu wanda ya sani saboda shi a ɓoye yake. Amma duk sauran sunayen shi Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan ƙara komawa ga bakin malam domin ya ƙare mana bayani, haka za mu tafi insha Allah.
Na'am, alhamdulillah. Malam ya faɗa da yawa. Mun ji inda Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna Allah. Akwai sunaye da yawa da yawa wanda a cikin Alkur'ani sun tabbata cewa Allah ya ba wa manzo Allah. Kamar yadda malam ya yi bayani. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun. Kuma ar-raufu sunan Allah ne. Ar-Rahimu sunan Allah ne, kuma gashi Allah da kansa ya ambace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ar-Rahimu Ar-Rauf. Za a goge wannan ne? Ga gurare da innahu laqawli rasulin karimin. Al-Karimu sunan Allah ne. Gashi Allah ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna Al-Karim. A sunan sifatu na sunayen Allah da yawa a cikin Alkur'ani, idan mai bincike yana bincike zai samu. Ni ina nakan rikice wallahi wasu wani zubin, wai karatun ne ba a dubawa da kyau, ko kuma annabin ne ba a yadda da girmansa ba. Akwai wani baiti da Imam al-Busiri yake faɗa a cikin Al-Burda, wansu ila zatihi fa ma shi ita min sharafin. Duk wani abu na sharafi da kaga dama kaga ya kai ka nasabta shi da zatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba duk in dai baka ce masa Allah ba, baka ce masa dan Allah ba, to in dai ya kai kololuwa a girma, in dai ka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai daidai kuma baka kure wajen yabo ba. Tunda Alqur'ani shi kansa ma tun daga Bakara har Nasi yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Shehu Ibrahim yake cewa salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru ma madhul lahu min al-ali.
Kaji masoya annabi kenan da gaske, wanda duk duniya ta shaida shi Ibrahim masoyin annabi ne da gaske. To Malam Asadus Sunnah, a duba cikin Alƙur'ani da ijma'in malamai, kuma ina mai dan ba da shawara kaɗan ga Malam Asadul Izala, dan Allah ya koma a cikin Kitabu Shifa'i, tayyu la Allah in yana da rabon dacewa da sanin darajoji da girma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan ya yi dan yi binciken shi a cikin Ashifa'i, Allah zai datar da shi insha Allah. Wannan takaitacciyar nasiha ce da ni na yi ta zuwa ga Malam Musa Asadul Izala. Allah ya datar da mu, kai ma Allah ya datar da kai, Allah ya fahimtar da kai gaskiya.
Amin.
Wannan shine shawarar da zan baka. Ban san ko malam zai rufe mana taro, zai rufe mana takaitaccen majalisunmu da addu'a ba.
Na, to alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan raddi wa Malam Musa Asadus Sunnah. Muna fatan dai wannan bai wai kamata mu yi magana a kai ba, amma an yi magana ne saboda mabiya kar su yi tunanin abin da ya faɗa su shagaltu, kuma su yi tunanin cewa babu hujja ko kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk wanda yake bin tafarki na gaskiya, in dai mutum gaskiya yake bi ba san ra'ayin shi ba, wannan hujjoji da aka kawo gashi nan a cikin Alkur'ani mai girma ya ishe ka, ya ishe mu gabaki ɗaya mu yi tunani, mu yi kuma nazari. Wannan ya ishe mu dukkan hujja da ake buƙata. In dai wannan akan magana ne na suna na Ubangiji da ya bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata Allah ya bawa manzo Allah. Ba iya manzo Allah ake amfani, sunaye da yawa na Allah a cikin Asma'ullahi husna guda 99 nan, mutane da yawa ma akan ɗauka ana ba su, kamar yadda malam ya faɗa ya ce al'alimu, shi kanshi malam al'alimu yake ja, malami ne, to kuma wannan asalin suna ne na Ubangiji. Albasiru, muna gani dukkan mu wannan gani na almutaqad, duk sunaye ne na Allah. To da yawa dukkan mu ma in aka duba za a ga wani sunan nan za a iya kiran shi da shi, ko kuma zai iya sunfantuwa da shi, saboda duk sunayen Allah ne, Allah ya bayar. Allahu ne daman wanda yake tunanin ya yi mushi nauyi ko ya to rashin fahimta ne, sai ya koma makaranta ya bi ya samu malamai ya san karatu matuka, saboda wannan ba abu ba ne a ɓoye wanda za a ce a'a wannan iya 'yan faira ne ko 'yan ɗariƙa suka ware suke, a'a abu ne wanda yake a Alƙur'ani, wanda da ni da shi da dukkan mu gabaki ɗaya muke amfani da shi. Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya sa wannan nasiha da muka yi ya amfanar da mu kanmu da wa'inda suke sauraro da shi gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Karanta ya rabbi bizati wa bisifati fa kullana fi sa'ir halati sabbit qulubana ala al-imani wal ta'tina bi amal al-ihsani.
وانظر إلينا وانصر الدين.
أدي حقوقنا وأدي الدين وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجزي كل من إلينا حسنة ولله أن الجزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المعشر قد من قد حبي بالكوثر.
عليه صلى ربنا وسلم.
وقال الكيلنا وأمما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, ɗaliban Ashek Dr. Harisu Salihu Jos aka saurara a yayin da suka wa Asadus Sunnah raddi game da karatun da Asadus Sunnah ya yi a kan shehin malamin ɗariƙa Dr. Harisu Salihu Jos, inda yake cewa Dr. Harisu Salihu Jos ya ba ya a maganganun da ya na cewa Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkanin siffofinsa ba daidai ba ne ba, ya sauka daga alayi kuma ya ce wannan ya bar doron musulunci, inda an ji da ya ce aka danna muryar shi Asadus Sunnah, sannan kuma aka yi masa raddi a cikin Alkur'ani da hadisi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci tare da kawo muku abubuwan da suke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.